ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darussan da muke gabatarwa na maraba da watan Ramadan. Darasin da muka yi a can baya, mun yi bayani game da falalan watan Ramadan, irin alkhairai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a cikin watan Ramadan. Watan Ramadan gaba ɗayansa wata ne mai albarka. Yana daga cikin ribar da musulmi zai ci idan Allah ya riskar da shi watan Ramadan shine rayuwa a cikin albarka. Yana daga cikin albarka da alkhairi da watan Ramadan yake ɗauke da shi shine gafarta zunuban bayi. Idan mutum ya yi azumi, gafara ne ga zunubansa. Idan mutum ya yi ƙiyamun laili, gafara ne ga zunubansa. Idan ya roƙi Allah, a yafe mishi zunubansa. A watan Ramadan ake buɗe ƙofofin aljanna, ake rufe ƙofofin wuta baki ɗayansu. Ba za a buɗe wata ƙofa ta wuta ba har sai kuma Ramadan ya fita. Ba za kuma a kule wata ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna ba har sai kuma Ramadan ya fita. Yana daga cikin abin da Ramadan ke ɗauke da shi na falala da alkhairi shine yana ɗauke da Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Idan mutum ya dace da daren Lailatul Qadri, ya kasa kayansa kuma ya siyar kuma ya ci riba. Yana daga cikin alkhairin da watan Ramadan ke ɗauke da shi shine 'yanta bayi da Allah ke yi duk daren Ramadan har ƙarshen watan Ramadan. Wannan duka abin farin ciki ne ga kowane musulmi da ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Wannan yasa magabata suke dukufa wajen roƙon Allah ya kai su watan Ramadan, saboda waɗannan alkhairai da watan Ramadan yake tattare da shi, wadda daga lokacin da Ramadan ya fita, to wannan dama ta ƙare, kuma sai wata shekara in Allah ya sa kana cikin rayayyu. Satin da ya wuce mun yi bayanai game da irin abubuwan da ya kamata kowane musulmi ya dukufa musu a darasinmu na S19 a cikin watan Ramadan. Watan ko da ka rasa wani sashi Na waɗansu ababa da suke da muhimmanci, to akwai ababen da bai kamata a ce su sun subce maka ba. Dama ce, ita dama ba safai take maimaituwa ba sai wadda Allah ya nufe shi da rahamansa. Sannan duk lokacin da Allah ya baka wata dama a rayuwa, to ka dinga ɗaukanta kamar ita ce dama ta ƙarshe, don baka sani ba za ta maimaitu ko ba za ta maimaitu ba. Da yawa Allah ya ambata a cikin Alkur'ani waɗanda suka yi wasa da damammaki da Allah ya ba su, yadda suke ɗan da na sani a gaba ga Allah ranar alkiyama. Duk wadda ka ji yana nadama, yana ciza yatsa a filin alkiyama, to dama aka ba shi yi wasa da damarsa. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na.
المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Kai mai karatu ko sauraro, Allah ya ce da za ka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kai a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, absarna wa sami'ina, Allah yau mun gani, Allah mun ji, ma'ana mun ji mun gani, Allah farji'ina na'amal salihan, Allah ka mai da mu duniya ka sake ba mu dama, komin kankantan damar, na'amal salihan, za mu yi abin da ya dace, nagartaccen aiki, inna muqinun, muna da yaƙini. An ba su a baya ko ba a ba su ba? Yanzu wannan nadamar da roƙon a sake ba su dama, da a sake ba su? Ba da a sake ba su. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan waji'a yawma idhin bi jahannam.
الملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, Ubangiji zai zo domin hisabi wa bayi a ranar alkiyama. Allah ci ga mala'iku sahu sahu. Waji'a yawma idhin bi jahannam, a wannan ranan za a zo da jahannama. Yawma idhin yatadhakkaru al-insan, Allah ya ce a wannan rana dan adam zai yi shiru, yana ta nazari, yana tunani. Wa anna lahu dhikra, Allah ya ce wani amfani wannan tunanin zai mishi? Tunani da nazari bayan an iso gun da za a yi hisabi. Allah ya ce wa anna lahu dhikra. Ya kulu, yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, ya kaitona ina da ayyukan alkhairi na gabatar a rayuwana. Ashe kenan kun ga ya samu damar bai gabatar da ayyukan alkhairi ba. To duk inda ka ji mutum yana wannan faɗe-faɗen a filin alkiyama, dama aka bashi bai yi aiki da damar ba. Mu yi amfani da duk dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu yi amfani da dama da Allah ya ba mu. Ba lallai ne wannan daman ta maimaitu mana ba. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci ko mafiya muhimmanci da ya kamata kowane musulmi ya yi shiri ma haka kafin shigan watan Ramadan shine warware duk wata gaba da ƙiyayya da take tsakaninka da wani musulmi. Kar ka bari a shiga Ramadan, lokacin da za ka dukufa wajen ayyukan alkhairi, sannan a ce akwai wata ƙiyayya ko gaba tsakaninka da wani musulmi. Wannan zai hana a karɓi ayyukanka. Ƙiyayya da gaba ana yin sa ne saboda Allah. Ka ƙi wadda yake Allah, ya ƙi manzon Allah. Ka ƙi wadda ya ƙi shari'ar Allah, ya ƙi bin dokokin Allah.
Kar ka kulle gaba da ƙiyayya da wani musulmi akan wani abu na rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allahi yawmal ithnain wal khamis. Annabi ya ce duk ranar Litinin da Alhamis ana bijirar da ayyukan bayi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai. Duk sati sau biyu, ran Litinin da ranar Alhamis, Allah zai ce a sake bijiro mishi da ayyukan da kai. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, na da'a ko na sabo. Lokacin da za a baje kolin waɗannan ayyuka, sai ya ce to a buɗe mishi ƙofofin aljanna. Duk operation da kaji an ce kafin a fara an buɗe ƙofofin aljanna, to jin kai kawai da ai. Domin duk wadda aka sa mai hannu kawai wucewa zai yi. Duk inda ka ji an ce a buɗe ƙofofin aljanna, to Ramadan tun daga farkonta har ƙarshen ta ƙofofin aljanna a buɗe suke. Sai Annabi ya ce fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. To ina so a bijirar da aiki na gaba ga Allah ina mai azumi. Tunda duk ranar Litinin da Alhamis ake bijirar da ayyukan bayi a gaba ga Allah, Annabi ya ce to Litinin da Alhamis zan yi azumi, domin in an zo baje ayyuka na ya zama da azumi a ciki, saboda nauyin da azumi ke da shi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Ana buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis, ba lokacin da za a bijirar da ayyuka ba. Annabi ya ce fa yugfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a, sai a gafarta ma duk wani bawa da bayi tarayya ma Allah da komai. Za a baje kolin ayyukanka, ga aikin wani, laifuffukan da suke cikin ayyukan da ka aikata a wannan satin, Allah sai ce duka an yafe mishi. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana. Annabi ya ce sai dai mutumin da tsakaninsa da ɗan uwansa wani musulmi akwai gaba da ƙiyayya. Allah sai ce anziru hadaini hatta yastaliha. Allah sai ce to waɗannan ku dakatar da ayyukansu, ba za mu duba ba har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Jama'a mun fahimta? Idan ayyukanmu na yau da gobe ana bijirar da su gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi kuma ya ce yana azumi Litinin da Alhamis saboda a bijirar da aikin da azumi a ciki, to ina kuma a watan Ramadan wadda shi azumin shine mafi nauyi. To amma duk da haka Allah zai ce waɗanda suke da ƙiyayya da gaba a tsakaninsu a jinkirta duba nasu, a jinkirta musu gafara har sai sun yi sulhu. To karkaje wannan gaban ta sabbaba maka a shiga Ramadan a fita kai ba a yafe maka ba. Domin Annabi ya ce Allah wadaran wadda Ramadan ya shiga har ya fita ba a mai gafara ba. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, wal ya'fu wal yasfahu. Allah ya ce ku dinga yafiya kuna kau da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Allah ce ku ba ku so Allah ya dinga gafarta muku ne? Ka zan mai yafiya, ka zan mai afuwa, ka zan mai yafiya, ka zan mai afuwa, ki zan mai yafiya, ki zan mai afuwa. Za ka samu musulmai biyu, musulmai biyu sun fi shekara 3 suna gaba. Wata za ka samu tun daga farkon Ramadan har fitar Ramadan ita da kishiyarta ba sa magana. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yana daga cikin abin da muka tattauna shine maganan suhur, cin abincin suhur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi ya ce ku dinga yin suhur domin yin suhur akwai albarka a ciki. Duk abin da ke alaka da suhur, duk abin da ke alaka da abincin suhur albarka yake da shi. Cin suhur kawai yakan kara wa mutum albarkar rayuwa.
Tasahharu, Annabi ya ce ku dinga tashi kuna suhur, fa inna fi sahuri baraka, domin cikin suhur Annabi ya ce akwai albarka. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sahur akalatun baraka. Annabi ya ce kun ga suhur abinci ne mai albarka, falata da uhu, Annabi ya ce kar ku bar shi. Kun ji? As-sahur akalatun baraka, Annabi ya ce suhur abinci ne mai albarka, falata da uhu, Annabi ya ce kar ku bar shi. Walau an yajra'a ahadukum jar'atan mimma, Annabi ya ce ko da kurɓa ɗaya na ruwa ne ɗayan ku ya tashi yi kafin ya koma. Ka san ko da zai ce shi kar ma a tashe shi. Haka ne ko? To tashi ka ci suhur ɗin, Annabi ya ce ko ba ka sha'awan abincin, Annabi ya ce ko ruwa ka kurɓa ka sha, ko da kurɓa ɗaya ne, Annabi ya ce ka koma. Kamar wani ne ya ce me yasa? Annabi ya ce fa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna alal mutasahhirin, domin Allah da mala'iku suna salati wa masu yin suhur. To ko ruwa ka tashi ka sha, ka shiga cikin wadda a wannan asuba din Allah da mala'iku suka ma salati. Akwai riba ko babu? Ko baka sha'awan abincin, Annabi ya ce ko ruwa ka kurɓa ka sha in ya so ka koma, ka shiga cikin wadda suka ci abinci mai albarka suka haɗu da albarkar sahur, kuma ka shiga cikin waɗanda Allah da mala'ikunsa suke yi musu salati. Yana daga cikin abin da muka tattauna shine kiyaye azumi, kiyaye azumi, kiyaye azumi. Da yawan musulmai sun ɗauki azumi kawai wani abu ne da in ba a ci abinci ba daga lokacin da aka yi sahur zuwa faduwar rana, ba a sha ruwa ba ko ba a sadu ba, to an yi azumi. Ba shine kadai abin da ake buƙata a azumi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl, duk wanda ba zai bar ƙarya ba in yana azumi. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar shaidar zur ba, shaci faɗi, ya ɗorar da abin da bai ji ba bai gani ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar gulma ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar annamimanci ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar ashar da zage-zage ba, wal amala bihi, ko kuma a zo da jita-jitan ya ɗauka ya yi amfani da shi, wal jahal, ko wauta da rashin hankali, falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce Allah ba shi da buƙatar wannan mutum ya bar abincinsa ko abin shansa. In dai ba zai bar waɗannan ba, Annabi ya ce to Allah ba yi da bukatan ya bar cin abinci ko ya bar shan ruwa, domin zai wahalar da kansa ne. Maganganu miyagu, ayyuka miyagu, lokacin da mutum ke azumi sukan tauye ladan azumi, sukan naƙasa mishi azuminsa. Annabi ya ce rubba sa'im hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Annabi ya ce da yawa suna azumi, Allah kaɗai ya san iya adadin wadda suke azumi. Annabi ya ce amma akwai wadda iya rabonsa a azumin kishirwa da yunwa. Kaga ai Annabi ya tabbatar bai ci ba bai sha ba, tunda ya ce ya ji kishi ya kuma jin yunwa. Me yasa iya rabonsa kenan? Saboda bai kiyaye ba. Ashe kenan kaga azumi yana bukatan shiri mai kyau. Ka dinga auna in Allah ya kai mu Ramadan rai da lafiya, ka dinga auna, ka dinga lissafi, ka dinga ɗauka wannan ita ce damanka ta ƙarshe. Saboda ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da baka taɓa yin irinsa ba. Annabi ya ce duk wadda ba zai bar shaci faɗi ko maganganu na batsa ko munanan maganganu da faɗin abin da bai dace ba in ya ɗauki azumi ko aiki da hakan, Allah ba shi da bukatan mutumin nan ya bar abincinsa ko abin shansa. Zai iya yiwa kayi azumi, kayi azumi, kuma an sa ka a cikin masu azumi, amma ka tashi babu ladan azumi. Me aka yi? Babu. Ka kiyaye azuminka, ka zan mai kamun kai wajen zama da bai dace ba. Kai mai azumi ne.
Annabi ya ce ko zagin ka wani yayi, ya gaya ma bakar magana, in kana azumi ba a baka dama karama ba. Annabi ya ce ka ce ina azumi. Ka kiyaye sharrance-sharrance wa bayin Allah a kowane lokaci, balle a lokacin azumi. Yana daga cikin abin da muka tattauna shine addu'a. Addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Ba wani abu mafi daraja a wajen Allah kamar roƙon Allah. Laisa shay'un akrama ala Allah, ba wani abu mafi kima da daraja a gun Allah in dai bauta ma Allah za ka yi. Annabi ya ce ba abin da ya fi kima a gun Allah kamar roƙon Allah, domin duk lokacin da ka duƙufa za ka roƙi Allah, to kusan ka zo da duk abin da ake buƙata na hakkokin Allah. Daga lokacin da ka ɗaga hannu za ka roƙi Allah, to abu na farko yanzu ka yarda kai ƙasƙantacce ne, za ka roƙi isasshe. Ka yarda ka kasa, ka zo wajen wadda zai iya, za ka roƙe shi da sunansa. Ka yarda yanzu kai bawa ne, yanzu za ka roƙi Ubangijinka. Idan ka ce rabbana, kaga Ubangijinka kenan, yanzu ka yarda kai bawa ne. Idan ka ce ya Allah ko Allahumma, yanzu ka yarda duk iyayen gidanka suna zaune abinci. Ba dama shi kaɗai ne abin bauta ba? To yanzu duk kufarka a gaban shi, ai ka yarda kowa ya kasa ne. Ka yarda shi ne abin bauta, ka yarda shi ne Ubangijinka, ka yarda shi ne mai biya maka bukatanka. Annabi ya ce laisa shay'un akrama alallahi min addu'a. To Ramadan wata ne na roƙon Allah. A wani hadisi annabi ya ce addu'a huwal ibada. Addu'a fa shine asalin bautan Allah. Addu'a, ka yi shiri maroƙon Allah. Addu'o'i zafafa ka haddace su. Ka shirya, ka kintsa, kowane lokaci ana buƙatar roƙon Allah. Amma a Ramadan ƙofofin amsa addu'ar a buɗe suke, a buɗe suke. Ƙofofin amsa addu'ar a buɗe suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Annabi ya ce ita addu'a tana amfani, tana da tasiri akan abin da ya sauka da abin da bai sauka ba. Yau ga wata matsala ta sauka, ga wani bala'i ya sauka, ana cikinsa. Annabi ya ce to addu'a maganinsa ne da ma abin da bai zo ba. Addu'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Annabi ya ce addu'a tana da amfani akan abin da ya sauka da abin da bai sauka ba. Wa innal bala'a la yanzilu. Annabi ya ce bala'i yakan sauko. Fa yatalaqahu du'a, addu'a sai ta je ta tinkare shi. Fa ya'talijani ila yawmil qiyama. Annabi ya ce su yi ta buga buga har a tada alkiyama, ko ba ku san me yake faruwa ba. Masifar za ta taso. Annabi ya ce addu'a ta je ta yi atakin ɗinta, ta yi nan ta tare, ta biyo nan ta tare, ta yi ta can ta tare, kai kana ta baccinka har ƙarshen rayuwarka wannan masifar ba za ka ganta ba. Annabi ya ce addu'a ta je ta yi atakin ɗinta. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa addu'a'u aduwwul bala. Babban abokin adawan bala'i shine addu'a. Fa alaikum ibadallahi biddu'a. Annabi ya ce bayin Allah, na hore ku da roƙon Allah da yin addu'a. Saboda haka lokaci ne na roƙon Allah, lokacin shan ruwa, lokacin shan ruwa. Annabi ya ce duk wanda ya roƙi Allah ya jira lokaci. Me yasa? Ya ce ba a mai da addu'a a lokacin.
Ba a mai da addu'a a lokacin. Ka yi shiri, ka kaskantar da kanka ma Allah, ka tuba daga laifuffukanka, tuba na gaskiya. Kar ka bari Ramadan ya riske ka a cikin miyagun ayyukanka. Abinda za mu ɗora a kai abu na gaba shine karatun Alkur'ani. Watan Ramadan wata ne na Alkur'ani. Watan Ramadan shine best na Alkur'ani. Ina ne cibiyar Alkur'ani? Watan Ramadan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ya ce watan Ramadan a ciki muka saukar da Alkur'ani. Watan Ramadan wata ne na Alkur'ani. Shi yasa ka dubi ko ina masallacin da ake Sahihul Bukhari, Ramadan ya shiga sai a ajiye, sai a ɗauko Alkur'ani. Inda ake Muslim sai a ajiye, a ɗauko Alkur'ani. Inda ake Riyadu Salihina ajiye, a ɗauko Qur'ani. Me yasa? Saboda watan na Alkur'ani ne. To kar ka yadda a yi wannan yayin a gama banda kai. Karka yadda. Duk shekara, duk shekara, duk shekara a watan Ramadan mala'ika Jibril ke zuwa ya ma Annabi bitan Alkur'ani. Yakan zo su yi darasu na Alkur'ani duk shekara a watan Ramadan. Wa kana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisuhu alquran. Duk dare a watan Ramadan mala'ika Jibril zai zo manzon Allah su yi darasu na Alkur'ani. In ya tafi kuma ya tafi. A shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, sai ya ga sun yi sauka a kafin rabin Ramadan. Sai ga mala'ika Jibril ya dawo ya ce a sake darasu na biyu. Jikinsa ya bashi, yake gaya wa isana na Fatima, ya ce duk shekara sau ɗaya muke darasu na Alkur'ani, wannan shekarar mala'ika Jibril ya zo ya ce sau biyu za mu yi darasin Ƙur'ani. Ya ce jikina yana ban lokaci yayi. Ya ce mata amma ki kwantar da hankalinki, a family na ke da ki fara bi na a baya. Sallallahu alaihi wasallam. To kar ka yadda Ramadan ya zo ya wuce ba ka da tsari ma Alkur'ani. Kai da ka zam makarancin Alkur'ani ko ka zam gwani a cikin Alkur'ani, ka samu lokaci da tsari mai kyau na karanta Alkur'ani da kuma tadabburi cikin ayoyin Allah. Ka dinga nazari game da saƙon da ayoyin suke ɗauke da shi. Ka ba da lokaci ma waɗanda suke bukatan koya da kuma a karantas da su Alƙur'ani. Ka samu lokaci na ba da gudumawanka wajen karantas da su Alƙur'ani. Wadda yake da hali ya sayi Alƙur'anin, ya nemi Alƙur'anin, haka ne ko? Ya ba ma bayin Allah, domin a watan Ramadan yawaita bukatan Ƙur'ani yakan ƙaru. Haka ne ko ba haka ba? To duk wadda yake da buƙata ka saya ka bashi. Kar ka bari a barka a baya game da hidima na Alƙur'ani a watan Ramadan. Kar ka yadda yadda Ramadan ya same ka a ce ya fita ya barka a haka, baka more ba, baka more ba. Kar ka yadda wadda bai iya ba, wadda bai iya karatun Alƙur'anin ba, kar ka yadda watan Ramadan ya zo ya fita yadda ya shiga baka iya Ƙur'ani ba, kuma ya fita baka iya Ƙur'ani ba. Ka ware ma kanka yalla boy cewa wannan wata gudan ka ware shi za ka yi course akan Alƙur'ani. Idan baƙaƙe ne baka iya baka dukufa. Idan karanta Alƙur'ani ne baka iya baka dukufa. Ka samu malami wadda zai karantas da kai, ka ba da wannan watan ma Alƙur'ani. Gobe idan an fita Ramadan kai ma za ka iya ɗaukan Alƙur'ani ka karanta. Kar.
Karka yadda Ramadan ya shiga ya fita a yi hidima game da Alƙur'ani a ce kai baka ciki. Kar ka zama cikin waɗanda suke rage lokacinsu da kallon fina-finai. Eh, akwai wadda lokacinsa a Ramadan yakan je ya zauna ne ya ta kallon fina-finai, da shi da shi yake rage lokacinsa. Mafi tsadan abin da Allah ya baka a rayuwa bayan imani da hankalinka da duk abin da ya shafi gudanarwar rayuwarka, lokaci. Karka yadda lokacinka ko minti ɗaya ne ya tafi a banza. Karka yadda. Idan baka iya ba, ka yi ƙoƙari ka koya. Wannan wata na Ramadan ya zama wata ne na musamman da za ka yi course na musamman game da Alƙur'ani, game da Alƙur'ani. Ya zama wata ne na musamman da za ka yi course game da Alƙur'ani. Idan kana da aboki wadda za ku samar da tsari na karɓa ma juna Alƙur'ani, ku yi tsari. Wannan ya saurari naka, kai ma ka saurari nashi. Idan kuna da tsari na kwaikwayo ko koya na tafsirin Alƙur'ani, shikenan ku je ku samu inda za a dinga baku ko da aya ɗaɗɗaya ne don ku san ma'anonin ayoyin Ƙur'ani. Ya zam dai an dama da kai a hidimar Ƙur'ani a watan Ramadan. Yana daga cikin abin da ya kamata ka ba da muhimmanci sosai gare shi a watan Ramadan shine sallan dare. Sallan dare. Ka san wani ko asham wannan da ka gani, asham ana idaro da sallan isha'i zai wuce fita ya tafi abinsa. Ka je ka same shi yana ta daddana na wayansa. Malam, in Ramadan ya wuce za a sake yin asham ne? In Ramadan ya wuce za a sake yin asham ne? Waya kam ai ga ka gata. Waya kam ai ga ka gata. Kama kanka faɗa. Kama kanka faɗa. Ka kuma gano abin da zai amfane ka. Idan an fara ana so a gama da kai. Annabi ya ce duk wadda aka fara sallan da shi aka gama da shi, Allah zai rubuta mishi daren gaba ɗaya ya ƙare shi yana sallan daren. Karka ce to bari ka yi rabi, can an jima za ka yi rabi, a gama da kai. Idan an tashi da daddaren, in ma kana da fahimtar a ƙara a kan raka'a 11n, shikenan sai ka tashi ka yi bibbiyunka ƙari a kan wadda ka yi. Wutiri ce ba za ka maimaita ba, amma in an fara da kai ka tsaya a gama da kai, ko bacci ka je ka yi har lokacin suhur, Annabi ya ce daren duka za a rubuta maka kayi. An rage ma hanya ko ba a rage ma ba? An rage ma hanya. An rage ma hanya. Idan ka bi liman kuka yi asham har kuka gama, an gama, an gama, an tashi an watsi, Annabi ya ce za a rubuta ma ladan daren duka kayi shi ne kana sallah. To ba shi kenan ba? Jama'a muna fahimta? Ku kiyaye. Annabi ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya tsaya sallan dare na watan Ramadan yana mai imani kuma yana mai yi a matsayin abun da yake neman sakayya a wajen Allah, Annabi ya ce an gafarta mai duk abin da ya gabata na laifuffukansa. Amin. A goman ƙarshe akan fita tahajjud ko? Idan aka zo goman ƙarshe, Nana Aisha ta ce manzon Allah yakan ɗaure gyabtonsa da kyau. Domin a cikin waɗannan daruruwan ake lalumo Lailatul Qadr. Kar ka zauna kana a'a 21, 21, kawai shirya musu duka. Dukan dai tana dai ciki, tana ciki.
Eh, a haɗu kawai. Eh, Lailatul Qadari a haɗu kawai. Eh, Allah ya sa mu dace. Kar ka yi wasa da damarka. Kar ka yi wasa da damarka. Da Allah ya ba da labarin waɗansu munafukai a can, ina jin Suratul Hadid, ‘yan uwansu suna tafiya a cikin haske, sai su ce musu, "Ku ɗan dakata, mu ɗan ga haske, mu ga gabanmu da haskenku." Suka ce musu, "To, da ba tare da ku muke a duniya ba? Ba komai tare muke yi ba?" Sai musu, "Tare muke yi, amma ku a duniya kun fitini kanku, kun fitini kanku." Wai sunuka, mutum ya je yana buga sunuka har 12n dare.
يوم يقول المنافقون الذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
To, lokacin da ake tafiya, yunadunakum, sai su kira su, unzuruna naqtabis min nurikum, su ce ku ɗan jira mu, domin sun san su. Wadda ya san wani zai ce, "Wane, ka ɗan tsaya in biyo ka, ni ma hasken kan na ga gabana da shi." Ƙalu, su ce musu, alam nakum ma'akum? Ƙalu irji'u wara'akum faltamisu Nura, ce a kuje duniya kuma ku nemo hasken ku, mu ma ba a nan aka ba mu ba, daga duniya muka yi aiki muka samu. Sai su ce musu, alam nakum ma'akum, to a duniyan ba tare da ku muke, komai ba tare muke yi ba? Ƙalu bala, su ce haka ne, walakinnakum fatantum anfusakum, ku dai tun a duniyan kun fitini kanku, kun azazzabi kanku, wata rabbastu, kuka dinga dako ku ga irin masifar da za ta afka masu imani, wartabtum, kuka yi kokonto game da addini da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa garratkumul amaniyu hatta ja amrullah, burace burace suka ruɗe ku har al'amarin Allah ya zo. Akwai abin da idan ka kalle shi game da rayuwar mutanenmu, wani abin sai ya baka mamaki. Yanzu dai ko irin waɗannan wasanni suna ci a wani gu a Najeriya, ya kamata yanzu a ce kai kana da lokacin yin sunuka? Saboda Allah, ka kalli rayuwar da mahaifinka yake ciki, ka shiga gida ka je ka ga mahaifiyarka, ka ga rayuwar da ƙannenka suke ciki. Kana da hankalin, kana da lokacin zuwa ka buga sunuka? Jama'a, mun fahimta? To haka da jiya aka mun case ɗin wani mai sunuka. Na ce mishi, ai in baka bari ba, shi Allah talala yake yi. Idan Allah ya shirya mutum talala, lokacin da kake da ƙarfinka a yanzu, duk wannan tsiyan zaka iya bari ka sha. Domin in ka barin, zaka iya zuwa ka je ka koyi walda, ko ka je ka koyi kafinta, ko ka samu solution ga barin wannan. To idan aka ma talala, sai a yi ta jan abin, a yi ta jan abin, sai ka je shekara 40, sai a toshe kofan sunuka. A lokacin kuma baka isa ka dawo ka koyi ɗinki ba, baka isa ka dawo ka koyi tela ba, baka isa ka koma ka shiga makaranta ba. To haka rayuwar za ta taɓarɓare. Ƙarshe kanwarka ce wata in ta zo gida gaishe ku, ka tambaye ta 500 ko 1000 ta baka. Saboda a lokacin da ya kamata ka yi abin da ya dace, haka ne ko baka ba ne? Mutum nawa ne za a kama shi a irin wannan rikicin, kannansa ne za su haɗa kuɗi a ji a belinsa? Saboda a lokacin, to tun kana da dama ka fita harkan wa'annan abubuwan, ka je ka yi abin da ya dace. Al'ummarka tana da bukatarka, addininka yana da bukatarka, iyayenka suna da bukatarka, kai kanka kana da bukatar kanka, gobe ko jibi 'ya'yanka suna da bukatarka. In ka haifi 'ya'yan, zaka je ka koya musu sunuka ne?
Kaga kai yanzu abin da ka kware a kai, ‘ya'yanka ba su da bukatan abun, abin da kuma suke buƙata baka iya ba. Jama'a, mun gane? Abu na gaba shine ciyarwa a watan Ramadan. Yana daga cikin mafi tsadar abin da ake so a ga yana gudana a watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajri ghayra annahu la yunqas min ajri sa'im shay'a. Annabi ya ce duk wanda ya tanadar da buɗe baki wa mai azumi, yana da kwatankwacin ladan wadda aka ma buɗe bakin. Annabi ya ce kuma ba tare da an tauye ladan shi wadda aka ma buɗe bakin tukunna a ba mu wadda ya mishi buɗe baki ba. Jama'a, mun fahimta? Malam, gara basar da take cikin wannan ta kai, ta kai duk ƙanƙantan abun da ke hannunka kai maka yi yunkuri. Wato idan aka yi azumi sai ka shirya wa mutum ɗaya shan ruwa, sai ya yi buɗe baki da abin da ka tanadar mishi, to duk abin da aka bashi na ladan azuminsa a yau, jama'a mun fahimta? Haka kai ma mai buɗe bakin da ka shirya buɗe bakin haka da a baka. Amma kun gane misali? Idan ka ma mutum buɗe baki, muƙaddara yau ladan da Allah ya bashi na azuminsa na yau lada 1000 ya bashi, to kai ma sanadiyar shirya mishi buɗe baki za a baka lada 1000. To akwai wadda za ka mai buɗe bakin ka samu ladan da ka samu a azuminsa ya fi ladan da kai yau ka samu a azuminka. Domin wata kamun kansa da kiyaye azuminsa da sarrafar da lokacinsa akan abin da ya dace ya fi naka. Amma kuna fahimta? Saboda haka idan mutum ya shirya wa mutum 30 buɗe baki, to mutum 30 ɗinnan duk abin da aka ba su a ranan na azuminsu za a ba ma wannan da ya shirya buɗe bakin. Kaga idan mutum 30 suka ci abincinsa, kaga shi ya haɗa Ramadan farko tun a ranar farko. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Amma mun gane misalin? Idan ya shirya wa mutum 60 abun shan ruwa, to yanzu za a ba shi ladan azumin mutum 60 na Ramadan. Jama'a, muna fahimta? To akwai wadda wannan abin buɗe baki da ake yi na kunu da ƙosai da dai irin waɗannan abubuwan, mutum 100 zai iya ba su buɗe baki. To sai dai ka shiga falon mutum ka ga abinci kala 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 sun fi kala bakwai, makwabtansa suna layi akan kunu. To bare bana, bare bana. Saboda haka muna kira ga hukumomi, don Allah ku duba yadda azumin bana zai gudana. Ku shiga cikin al'amarin, ku shiga cikin al'amarin. Dukiyar al'umma tana hannunku. Kudaden da kuke gudanarwa da su dukiyar jama'a ce. Ku dubi me ya dace da rayuwarsu. Duk abin da za a ma ɗan ƙasa a yau, duk abin da za a ma ɗan ƙasa, duk muhimmancin abin bai kai abincin da zai ci ba, bai kai ba. Duk kimar abin, duk yadda yallaɓoi kake ganin muhimmancin abin, yau bai kai abincin da za ku samar wa mutane su ci ba. Mutane suna cikin wani yanayi, ku labari kuke ji saboda ba kwa cikinsu, ba ku cakuduwa da su. Wata baiwar Allah shekaran jiya ta kai shekara 70 a rama, Malam Nuru shi ya zo ya kiran a majalisi, muka je muka same ta. Wallahi tallahi ₦100 Malam Nuru ya ɗauka ya bata, sai ta fashe da kuka. Ta ce wallahi tun da gari ya waye bata sa komai a bakinta ba. A lokacin kuma mun tashi a karatun zaure na majalisi kenan, kaga kusan ƙarfe 6. Ta ce wallahi tun da gari ya waye bata sa komai a bakinta ba. Malam Nuru na ga ya taho yana kuka. Na ce mishi, "Malam Nuru, me faru?" Ce, "Malam, ka zo." Muka je muka same ta. Abinda take nema abinci, mata suke gaya mu an nemi a bata gari ko wani abu, ta ce ita a bata abinci kawai ta ci. Ta ce in an bata garin yaya za ta yi da shi? Ta ce wadda zai karɓi ɗanyen abinci ba yana da abin da zai haɗa ya yi ba ne? Wallahi kaga wannan matar, wallahi wadda suke mulkanta sai an tsi da su akan matan nan, domin akwai kuɗinta a hannunsu, akwai hakkinta a hannunsu, akwai hakkinta a hannunsu. To wannan fa ruwan dare ne, ruwan dare ne. In dai maganan abinci ne, yanzu ba abin da za ku ma jama'a a yanzu dai, ba abin da za ku ma jama'a mafi amfani gare su kamar ku samar musu da abincin da za su ci. Masu hali, mawadata, ku shiga cikin abu. Dukiyarka, dukiyarka Allah na ba da ita ne ya danka ta don amfanin bayi gaba ɗaya, ba don amfaninka ba, ba don amfaninka kai kai ɗayanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi ibadan iktasahum bin ni'ami limanafi'il ibad. Allah na da waɗansu bayi na musamman wadda ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, sai ya ce don amfanin bayinsa. Yukirruhum fiha ma bazaluha. Allah na tabbatar da su a cikin ni'imomin matuƙar sun watsa wannan ni'iman a cikin bayi. Fa idza mana'uha, annabi ya ce idan suka riƙe suka ƙi su watsa, akko akhazaha minhum fa hawwalaha ila ghairihim, sai ya ƙwace a hannunsu, sai ya miƙa ta zuwa ga wasunsu. Duk ni'imar da Allah ko ƙwarewa kaga kai ƙwararre ne a harkar makanikanci, Allah ya maka wannan baiwan ne don amfanin jama'a. Ba laifi ka karɓi kuɗi in an biya ka kuɗin aikinka, amma dai ka san wannan ba abu ne da aka baka don buƙatar ka kai kai ɗayanka ba. Duk lokacin da ka ganka da wata ni'ima, ilimi ne, to an baka ne don jama'a su masu amfani. Ɗazu nake ganin wani bawan Allah da ya buɗe masararsa yana sai da ita 550 50. Ɗazun nan kaga layi da aka yi, 550 mudu layi. To akwai mutum ɗaya da buhun zai iya ba da buhu 1000 a raba wa mutanen anguwansu. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da damar nan. Masu hali, mawadata, 'yan kasuwa, ku shiga cikin wannan al'amarin, Allah zai muku sakayya mafi girma. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayyun nasi ahabbu ilallah wa ayyul a'mali ahabbu ilallah? Yace mishi, a cikin mutane wa Allah ya fi so? A cikin ayyuka na alkhairi wani aiki Allah ya fi so? Annabi ya ce ahabbun nas ilallahi anfa'uhum linnas. Mafi soyuwan mutum a wajen Allah shine wadda ya fi amfanar da mutane. Wa Allah ya fi so a cikin mutane? Annabi ya ce wadda ya fi amfanar da mutane. Wa ayyul a'malu, wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Wani aiki ne yafi soyuwa daga cikin ayyuka a gun Allah? Kala ya ce sururun tudkiluhu ala muslim, farin ciki da ka shigar da shi wa musulmi, ka shigar ma wani bawan Allah farin ciki. Au takshifa anhu kurba, ko ka yaye mishi wata damuwa. Au taqdiya anhu daina, ko kuma ka biya mishi bashi da ya dame shi. Au tatruda anhu ju'a, annabi ya ce ko ka kore yunwa ga barinsa. Annabi ya ce wannan aikin shine aiki mafi soyuwa daga cikin ayyuka a wajen Allah. Ka yi ƙoƙari iya abin da za ka iya. Idan kana da hali, ka samar da wata cibiya na ciyarwa, bayin Allah su zo su ci abinci. Idan ƙarfinka bai kai ka yi haka ba, To ka yi ƙoƙari ko mutum uku ko biyu ko huɗu ko biyar ka ɗauke musu nauyin abin da za su yi buɗe baki ko su sha ruwa da shi ko abincin da da su ci, ko da mutum biyar ne zuwa ƙarshen Ramadan. Ka yi ƙoƙari, in mutum ɗaya ne ka yi iya ƙoƙarinka. In mutum ɗaya ne ka yi iya ƙoƙarinka. In mutum ɗaya ne ka yi iya ƙoƙarinka. Ku taimaka wa bayin Allah, ku taimaka wa bayin Allah. Waɗanda suke da hali, ku fito da abin da kuke da shi wadda Allah ya baku, ku taimaki bayin Allah. Dukiya duk inda ka ganta, Allah ya ce ta wace, wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Allah ya ce ku ba su daga dukiya ta da na baku. Ta wace ce? Ta Allah ce. Shawara ce, idan masu hali da hukumomi da 'yan kasuwa da duk waɗanda suke da dama sun ɗauki irin waɗannan shawarwari da ake ba su, za su yi farin ciki da abin da suka yi. Idan sun ƙi, za su yi dana sanin haka. Wataran za ka ce an taɓa gaya maka. Zai zo ya wuce ko ba zai wuce ba? Zai wuce, zai wuce. Damar da kake da ita za ta wuce, ko kai ka wuce, ko wadda aka ce ka taimake shi ka ƙi ka taimake shi, zai wuce.
Saka da alkhairi.
Alhaji Mustapha yake ba mu labari, na taɓa gaya muku wannan abin da ya faru a nan cikin anguwansu. Wata mata ce take naƙuda cikin dare, tana bleeding. Hankali ya tashi, mijin ya fito bayi da abin hawa, ya roƙi maƙwabcinsu ya taimake su da mota a kai ta asibiti. Ya yi walawala walawala, motar da ake fita da itan ba ta nan, an fita da ita ba a dawo da ita ba. Kaga ai motar hawarsa kenan, ba za a ɗauki mai naƙuda ba. Ya hana. Da safe ya fito sai ya ga ƙofar gidan makwabcin a tare. Sai ya tambaya me aka ce, matar da aka nemi aron mota a kai ta asibitin nan ne ta rasu. Kaga mota ta zama motar banza. Ai motar ka wadda ma ta fi dacewa a ɗauka irin waɗannan. To shi yana ganin watakila kar a ɓata mai mota da jini, kar a ɓata mai mota da ƙazanta, ko kuma motar ta wuci a ɗauke talaka a ciki. Mota dai ko ka so ko ka ƙi za ku rabu da mota, za ku rabu, za ku rabu, za ku rabu. Mota za a zo a sa ta a gado, wani ne zai zo ya auri matanka ya hau motan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To ku shiga cikin hidimar bayin Allah. ‘Yan uwa masu albarka, mu dukufa wajen addu'a musamman a cikin wannan wata na Ramadan wa ƙasarmu. Matsalar ƙasarmu banda Ubangijinmu ba mai warware mana ita. Mu dukufa a Ramadan da roƙon Allah kan ƙasarmu. Allah ya zaunar mana da ƙasar nan lafiya. Waɗannan fitintinu da suka addabe mu, Allah ya ɗauke mana. Wannan tsanani da ƙunci da ake ciki da tsadar rayuwa, Allah ya ɗauke mana. Mu dukufa wajen yi ma shugabanninmu addu'o'i na alkhairi. Mu dukufa wajen musu addu'o'i na alkhairi. Mu dukufa mu sa ƙasarmu a gaba. Muna masu roƙon Allah ya kawo mana ɗauki akan al'amarin ƙasar nan. Kar mu yi ƙasa a gwiwa. Ramadan dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. In Allah ya kai mu da rai da lafiya, to muna da damammaki na dukufa da ƙasƙantar da kai wajen roƙon Allah akan al'amarin ƙasar nan. Muna roƙon Allah ya daidaita mana al'amuranmu. Allah ya sa alkhairi da albarka a cikin rayuwarmu da kuma ƙasar nan. Abu na ƙarshe, akwai wani bawan Allah da muke tare da shi a nan tsawon shekara da shekaru, wadda ya tashi tsaye wajen gina mana masallaci da za mu gudanar da karatuttukanmu da ibadodinmu. Ina roƙonku ku sa shi a cikin addu'o'inku musamman a cikin watan Ramadan.
Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah ya ma 'ya'yansa albarka. Allah ya shirya mishi 'ya'yansa. Allah ya sa ba zai ga abun ƙi ba a cikin zurriyarsa har abada. Waɗannan ayyuka na alkhairi, Allah ya sanya mishi a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Allah ya sa wuta ba ta da rabo a kansa ranar alkiyama. Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya ƙara wa mahaifiyarsa lafiya da imani. Allah ya ƙara albarka a cikin kasuwarsa. Allah ya zama gatansa, Allah ya jibanci al'amarinsa. Tun lokacin da aka fara aikin masallaci, akwai 'yan uwa da yawa da suka yi ta tuntuɓa na ko akwai damar da da su sa wani abu na gudumawansu wajen aikin masallaci. To har yanzu dai ba mu buɗe wannan ƙofar ba tukunna, domin ya so ya yi mamaya ne gaba ɗaya akan aikin masallacin. So ni kaina jagoran masallacin, sai da muka kai ruwa rana kafin ya yarda ni zai bar mun wani ɓangare na aikin nima na yi. To kaga nima direba, to kaga me ɗale sai to muna roƙon Allah ya karɓa. Saboda haka nan gaba da yake wajen babban waje ne, kuma muna fatan ya zama santa insha Allahu. So idan muka ga gaba ko dama ta a shigo din, za mu sanar da 'yan uwa a shigo. Amma dai a daidai yanzu a yi ta mana addu'a. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi insha Allahu. Ran da aka ga watan Ramadan, washe gari za mu fara tafsiri. Ran da muka ɗauki azumi na farko, to insha Allahu a wannan ranan za mu fara gabatar da tafsirin Alkur'ani a masallacin S19 daga ƙarfe 4:30 ko 5 zuwa awa 1 da muka saba yi kowace shekara. Sannan bana za mu shiga Suratu Fatir insha Allah. Muna roƙon Allah ya tausaya mana, ya riskar da mu Ramadan. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwan ayyukan alkhairi. Laifuffukanmu Allah ya yafe mana. Allah ya datar da mu da ayyukan da zai yarda da mu duniya da lahira. Allah kuma ya sanya mana a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahum na an ba da hutu kenan. Daga yanzu mun ba da hutu, sai kuma in mun shiga Ramadan kawai sai dai mu haɗu a wajen tafsiri. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Eh? Na'am.
Mutum ne ya auri mace, ya kai sadaki, ya kai komai da komai, an ɗaura aure, so bata tare ba, ya riƙe bazawara ce ko budurwa dai, amma bata tare ba, sai shi din ya rasu.
Eh, budurwa ce.
Matsayin gado da
Tana da gado. Kuma babu ma idda a kanta.
Na'am, Kamar yadda so manzo Allah ya auri Nana Aisha tana shekara 6, so bata tare ba sai ta yi shekara 9.
Kawai.
To da a wannan tsakanin ya
In ya rasu, tana da gado, tana da gado, tana da gado.